Da ilimin. Da haka Amir Sha'abi ya haɗa wa'annan abubuwa wadda ake buƙata a rayuwar dukkan musulmi. Mutum ya zanto mai ilimi a rayuwarsa, dan ba a so mutum ya zamanto jahili, saboda ba zai taɓa yiwa ko da bautar Allah ka yi shi bisa jahilci ba, ballantana wani abu ma daban. Bautar Allah tana gaba da komai, aka tilasta ma sai ka yi ta da ilimi. Da haka sannan idan za ka yi rayuwa da ilimin ba da ilimin ba, rayuwarka haka in dai za ka rayu cikin mutane to sai ka yi haƙuri, wannan wajibi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'min alladhi yukhaliqu an-nas wa yasbir ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhaliqu an-nas wa la yasbir ala adahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mumini da yake cakuduwa, yake zamantakewa da mutane, kuma yake haƙuri bisa cutarwa da suke masa, Annabi ce ya fi alkhairi sama da muminin da baya zamantakewa da mutane kuma baya haƙuri bisa cutarwa da suke masa. A tarihin musulunci ana so a kullum ya zama akwai wani kafa da wani ƙofa da ka toshe musulunci. Ba a so ya zama yau ka faɗi ka mutu, iyalanka ne kaɗai za su ji ciwon mutuwarka. Musulunci ba zai ji takaicin mutuwarka ba. Ana so ya zama to akwai wani ƙofa da ka toshewa musulunci. Wannan shine aikinka a matsayinka na musulmi.